أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar 11 ga watan Rajab a hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 11 koshi ga watan ɗaya miladiya shekara ta 2025. Kamar dai da muke kawo muku karatu a wannan masallaci mai albarka, wa masallacin Musitu Life Camp, na wannan littafi na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minin fil Hadis Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda littafin Al'adabul Mufrad littafi ne na ladubba daban-daban na musulunci, wanda muna babubuka a satin da ko kuma karatunmu da ya gabata mun tsaya a babi na ɗari abin nan 110 ne ko ta yau kuma mun tsaya, yes, 110 na ganin shi za mu tashi ko to a hadisi na 215, wanda yake magana akan kyautatawa, yake magana akan me? Akan kyautatawa, wanda shafi na 69 kenan, babi na 110, hadisi na 215. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب من صنع إليه معروف فليكافئه. باب من صنع إليه معروف فليكافئه. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني يحيى بن أيوب عن عمارة بن غزية عن شرحبيل مولى الأنصار عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صنع إليه معروف فليجزئه، فإن لم يجد ما يجزئه فليثن عليه، فإنه إذا أثنى فقد شكره، وإن كتمه فقد كفره. ومن تحلى بما لم يعط فكأنما لبس ثوبي زور. حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن الأعمش عن مجاهد عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استعاذ بالله فأعيذوه، ومن سأل بالله فأعطوه، ومن أتى إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا فادعوا له حتى يعلم أن قد كافأتموه. Wannan hadisan guda biyu da suka zo ƙarƙashin wannan babi wanda Imam Bukhari ya kira da cewa Babu man suna ilaihi ma'rufun falyukafi'u. Babi mai magana wanda aka wa wani aiki na alkhairi, wani ya kyautata ma ya aiki na alkhairi, abinda ake so kai ma karama, ka waton biya shi. Ya za ka biya shi za mu gani. Akwai hanyoyin biyan alkhairi, rama alkhairi. Shi ɗan baiwa mutumin kirki a halacci yake yi. Za mu ga kenan halacci ana son shi ko daga talakahu. To shine wannan babi yake karantar da mu. Imam al-Bukhari yake cewa Sa'id ibn Ufair ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Yahya ibn Ayyub ya ba mu labari. Mun gane ko? A shi wannan Sa'id ibn Ufair an ce kakan shi ne Ufair, amma a sunan abin nan baban shi Kathir, kamar da muka sani akwai Ibn Kathir. Mun gane ko? Mai tafsir, Al-Hafiz Ibn Kathir, Abul Fida. Ashe da yawa zaka ga irin wannan a cikin malaman hadisi, man nusiba ila gaira abihi, wanda an ka jingina zuwa ga wanda baban shi ba, ba baban shi ba. Lalle a sunna, a shari'a, a jingina mutum zuwa ga baban shi, ud'uhum li abaihim. Amma idan mutum ya shahara da wani suna, to saboda amana ta ilimi a bayyanar da shi don a san waye. Kun gane? Kun ga wannan sunan dai kakan shi ne. Akwai wani za a jingina shi saboda ga wani, saboda ƙila shi ne shu abin nan mai gidan shi ya yi bauta ƙarƙashin shi ne mai gidan shi, ko don wani dai dalili, ko shi ya riƙa shi. Kun gane? To duka waɗannan abubuwan ana samun su. Mun gane? Wannan hadisi dai hadisi ne ingantacce wanda Imam Abu Dawud shi ma ya fitar da shi a littafin al-Adab nashi. Imam Tirmidhi shi ma ya fitar da shi. Kun gane ko? Da Imam Ahmad duka sun fitar da wannan hadisi. Gashi shi ma Imam Bukhari ya kawo shi a wannan. Haka hadisi ne ingantacce. Shi yake cewa Yahya ibn Ayyub ya ba mu labari da ga Umara bin Gaziya. Kun gane? Ehen. Ko shi fiƙa ne. Daga Sharhabili maula ɗin mutanen Al-Ansar, ‘yantattan bawansu, daga Jabir ɗan Abdullahi, ko shi Jabir kun san Balansari ne. Mun gane ko? Da shi da baban shi dukkan su sahabbai ne. Yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi muku wani aiki na alkhairi, to man su ne ilaihi ma'ruf, wanda aka yi mai wani aiki na alkhairi falyujzihi, ya sakanka shi ma ya rama. Fa in lam yajid, idan mutum bai da, mai samu abin da yake ma yujzihi, abin da zai sakanka, falyusni alaihi, yayi yabo, yayi godiya, jazakallahu khair. Kun gane ko? Madalla. Kun gane? To kun ga kenan wanda ake wa kyauta ko kai komi bai cewa ya gode, ashe kada shi ɗauka wani jarunci ne komi, to ya sani cewa bai yi koyi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce fa innahu idza asna alaihi faqad shakarahu. Idan yayi godiya, yayi yaba akan wannan, ko da abu ko dan kaɗan ne, kun gane ko? Ya gode mashi. Wa in katamahu, lokacin da mutum ya maka aiki na alkhairi ya ka ɓoye, katama, ka ɓoye kamar ba a yi ba, wanda ake cewa ya ci ya goge baki, to faqad kafarahu, ya butulce ma wannan aiki na alkhairi da aka yi abin, ya zama butul. Dama alkufur shine butulci, kafirce ma ni'ima. Kun gane jama'a? Don haka ba a son butulci. Shine ake cewa alkarimu, kun gane ko? Za a karamta huta mallaktahu. Shi ɗan girma, mutumin kirki, ɗan halacci, idan ka girmama shi to ka mallake shi. Ko zai maka. Wato in ka girmama shi, ka ɗauko shi, kai mishi aiki na alkhairi, to kai kan ka mallake shi, ba zai maka butulci ba. Shi kuma walla'imu idza akramtahu tamarrada. Shi kuma mutumin banza, idan lokacin da ma ka girmama shi sai ya ƙara girman kai. Mun gane?
To da yawa waɗannan mutane za ka gani, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane ma'adin ne. Kun gane ko? Ma'adin, abin da ake ce ma'adin, kamar da ka san in ka gina nan zaka iya samun zinari, wani shi kuma in ka gina baka samun guza, zaka samu guza ake ce mata komi, wani azurfa. To kowa da abin da zaka samu a cikin shi, mutane ba ɗaya ba ne. Amma wani shekarun da ke bani labari ga asali shi abin nan, wai ɗan adam bai da mutunci shi a tunanin shi. Kun ga wannan negative thinking ne. Mutane daban-daban ne. Kwacce ɗan adam bai da kirki, bai wa ɗan adam abin nan ba. Kuma al'aslu ga ɗan adam kirki, ba rashin kirki ba. Kun gane ko jama'a ko? Sai dai extra abin nan mutum ya je abin nan shine abin ban mamaki. Kirkin mutum ya yawa ko rashin kirkin shi ya yawa. Amma dai yawa Allah ya halicci mutane mutawassidu. Mun gane? To ana son mutum ya yaba kyauta, ba a son mutunci. Har wayo Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tahalla bi ma lam yu'ti, wanda ya ƙawata da abin da ba a bashi, abin da baka da, ka kama claiming din kana da shi. Malamin ya kawo ya ce akwai da yawa hanyoyin da mutum yake abin nan claiming din abin da bai da. Mutum bai da arziki sai ya kama claiming din shi mai kuɗi. Kun gane ko? Ehen, ko mutum bai da ilimi ya kama claiming din shi mai ilimi ne, ya sa manyan kaya na malamai, yana ta abin nan da alkyabba da. Kun gane ko? Ko mace a zo, ya kawo misali shi ne, ko mace a dan ɗaya ta ɓata ma kishiyarta rayuwa, ta tafi ta siyo kaya ta ce shi ya bata. Kun san akwai matan da suke abin nan, sai su ɓata ma wancan aure in uwa waya ce. Kun gane? Kai ka mutum ya yi claiming ɗin ko shi ɗan wani abu ne, ɗan wani babba ne, ko ɗan irin waɗannan abubuwa. Kun gane ko? To duk wanda ya yi wannan, kun gane ko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa ka annama labisa saubayn zur, kamar ya sanya kaya tufafi biyu, da kamar mu ce tako da wando na ƙarya. Me wannan ma'anar take nufi, ya sa kayan ƙarya? Kamar da ka san mutum zai sa kayan da bai cancance su ba. Malamai sun yi magana ƙwarai game da irin wanda bai kai abin ko irin wannan alkyabba. Kun gane? Saboda za ka yi deceiving ɗin wanda ba abin a ɗauki malami ne ko wani abin nan. To duk irin waɗannan, to ana son mutum ya tsaya daidai matsayin shi. In Allah ya kai ka, to ya kai ka. In Allah bai kai ka ba, to wannan kada mutum ya yi claiming ɗin abin da baya da. To kaga ko shari'a kenan ta hana mai deception. Kun gane ko? Duk abin da baka da shi, kada ka claiming ɗin shi, saboda cuta za ta shigo a ciki. To nan dai mahallin shahid shine wanda ya yi muku wani aiki na alkhairi, ku sakanka mashi. In ba ku da, ku yi mashi godiya. Kun gane ko? Sai mu je hadisi na biyu da muka karanta, shi ma yake abin nan, wannan hadisi Imamu Abu Dawud ya fitar da shi a babin zakka da kuma babin adab. Imamu Nasa'i ya fitar da shi babin zakka, Imamu Ahmad shi ma ya fitar da shi a cikin Musnad nashi. Kun gane ko? Kuma ko shi wannan hadisi abin nan hadisi ne ingantacce. To yake cewa Imam Bukhari yake cewa Musaddad ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Abu Awana ya ba mu labari daga A'mash, daga Mujahid. Kun san kowa ya Mujahid ko? Malamin nan na tafsiri, babban ɗalibin Abdullahi ibn Abbas, daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ne, yana rawaitowa daga Abdullahi Ibn Umar daga Ibn Abbas, tabi'i ne babba. Kun gane? Ƙala ya ce, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ce, man ista'adha billahi, duk wanda ya nemi tsari ga Allah, fa'izu, to ku bashi wannan tsarin, ku taimaka mashi. Kun gane ko? Yana neman wani protection, to a taimaka a bashi wannan protection. Da komi protection ne na rufin asiri, protection ne kada a ci mutuncin shi, protection ne daga duk wani dai abu na wanda zai kiyaye mashi abin nan. To matuƙar mutum yana da iko, ku taimaka, kana da iko ka taimaka mashi. Wa man sa'ala billahi, duk wanda ya roƙa don Allah, ce a bashi don Allah, faquhu, ku bashi. Kun gane ko jama'a ko? A bashi in akwai, ko shi in akwai, saboda faqidu shay'i la yu'ti, in baka da ba za ka ba da ba. Kun gane? To Nan wani zai ce to irin almajirai da suke zuwa su kama ta cewa abin nan don Allah, kun gane ko? Suna amfani da wasu kalmomi masu shiga zuciyar mutum sai tsika mutum ta tashi. Kila ma lokacin da suke abin nan baya da. Ka san almajiran zamani yanzu har kamar claiming right suke. In ma baka ba mutum ba sai ya fushi. Za ka gani fushi da fuskar shi. Kun gane ko? To ai wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa man ata ilaykum ma'rufan, wanda ya zo muku da wani aiki na alkhairi, ya muku, kun ga shine mahallin shahid, wanda ya muku wani aiki na alkhairi, annabi ya ce fa kafi'u, ku kyautata mashi, ku sakanka mashi. Nan sakankawa kamar da kuka ce tana da hanyoyi. Wani godiya za ka yi mashi, wani abin da ya kawo, wani ya kila wani ba abin nan, ya zo daga ƙauye ya kawo maka mangwaro ko ya kawo maka lemu, to kai kuma in ya tashi tafiya samu wasu 'yan abubuwa ka bashi. In gane ko? Gashi a shiga mota. Wasu ba su kula da wannan. Akwai wani bawan Allah ya zo abin nan da gari wa gari ya kawo ma wani abin nan, wani gabana aka yi shi, ya kawo mashi mangwaro. Ma Allah nan ya yi tashan mangwaron nan da shi da ɗiyan shi an ka abin da an ka tashi. Da wannan ba Allah ya tashi, ɗan uwan shi ne na ƙauye, ko kuɗin mota bai da, kuma ya zai yi? Kuma ga kunya kai ce abin nan, kun gane ko? Kai kan bawan Allah ya shiga haraji ƙwarin gaske, kuma iko Allah jiya ma mun haɗu da shi, shi wanda aka wa wannan. To da haka mutane ya kamata su zama masu concern game da abubuwa. Kun gane ko? To akwai hanyoyi na kyautata mutum. Akwai wanda ba wai ka doki wani abu ka bashi, a'a, ka gode mai kawai, ga wani ne fa. Kun gane ko? Ya ce mai ya gode, ya gode. Ya ma haika ba abin nan. In wani ba kuɗi ake bashi ba, godiya kai mishi. Kun gane ko? Kai acknowledging. To ko wani abin nan. Yanzu kaga ko irin wa'annan da yake ko su ba da Allah suka yi mahi yawa, irin wanda ake kai ma irin kyaututtukan ga na azumi da na seasonal ɗin nan. Kun gane ko jama'a? Ai wani ko hituwa bai ya gani akai can. Kun gane? Sannan bai buga ma wanda ya kawo ya ce ya gani, shikenan. Kun gane ko? To ana son dai a acknowledging ta hanyoyi da dama. Na. To in ba ku da fa in lam tajidu ma tukafi'uhu, idan ba ku samu abin da za ku kyautata mishi ba, fad'u lahu, ku mishi addu'a. Ka gani? Addu'a. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka alkhairi. Hatta ya alama an qad kafatu, hayyaji cewa an biya shi. Kun gane? Dan mutum ya zo ya kawo abu, ai Allah madaukakin sarki da kanshi ma yana son godiya. Allah ya ce fa in shakartum shakartum la azidannakum, in kafartum inna azabi la shadid. In ne muku ni'ima kuka gode min, Allah fa ya ce sai in ƙara muku. Amma in mutum ya butulce, to ya sani azaba ta lalle tana da raɗaɗi. Allah madaukakin sarki. Can da aka cewa wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi, kun gane ko? Inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ɗabi'a wa'annan mutanen idan suka ciyar da abu su ce mun ba ku don Allah, ba mu son wani sakamako gare ku ko ku gode muna. Wannan wani martaba ce da abin nan in mutum bai so don kila gudun riya da miyar sauransu, amma dai ɗabi'a ta ɗan adam yana son a yi mashi godiya. Ba shi ke nuna cewa mutum ya yi don riya ba. Akwai ɗaya da cikin shugabannin ƙasar nan wanda shi Allah ya jarabce shi da irin wannan. Duk masu mu'amala shi sun san wannan. To abin da kai mai bai san ya gode ba. Shi gane kai kamar ma privilege ne kai mashi. Ai ko ɗan da ka haifa ya yi maka abu, ba ya ka privilege ba, ya ka karɓa, to ko shi ya kamata ka gode mishi. Ce mai jazakallahu khairan, ita godiya. Shi zai sa ya ji ƙarfin gwiwa ya abin nan kuma addu'ar ta amfani shi. Allah ya sa mu dace. To wannan kenan ƙarƙashin wannan babi. To sai mu je babi na gaba. Babu man lam yajid al mukafa'a falyad'u lah. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد بن سلمة An Thabit an Anas أن المهاجرين قالوا يا رسول الله ذهب الأنصار بالأجر كله قال لا ما دعوتم الله لهم وأثنيتم عليهم به. Wannan hadisi shi kuma yake cewa babi wanda ke magana, shi ma yana da alaƙa na wanda wuce shi, babi wanda ke magana wanda bai samu abin da zai sakan ka da shi ba. An ce in ka abin nan idan mutum ya maka aiki na alkhairi ka sakan ka mai ba, to baka da yanzu abin da zaka sakan ka mishi. To ya ce falyad'u la, ya mashi addu'a kamar da muka gani a hadisin da ya gabata, kai addu'a. Yace haddathana Musa, wanda wannan hadisi ko shi ingantacce ne, Abu Dawud ya kawo shi, Imam Nasa'i shi ma ya kawo shi, dukkan su a cikin al'adab. Kun gane ko? Kitabul adab na littafansu. Qala ya ce haddathana Hammad ibn Salama. Hammad ibn Salama ya ba mu labari duka su da akwai Hammad ibn Zaid da Hammad ibn Salama. An Sabit, daga Sabit, an Anasin annal muhajirina, waɗanda suka yi hijira, al-muhajirun, kun gane, a hijira daga Makka zuwa Madina. Qalu, sai suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, zahaba al-ansaru, zahaba al-ansaru, waton mutanen Madina al-ansar wanda suka tarbi su wannan muhajirun sun tafi bil ajri da lada kulli dukkan shi. Kun gane ko? Ta wace hanya suka tafi da lada dukkan lada? Ƙala ya ce, kun gane, la, ba haka ba, haka ba ne. Wani abu ne ya faru, kun gane, a tunda an yi hijira daga Makka zuwa Madina, sun tarbe su tarbo masu kyau, mai kyau. Wani ya raba gida ne biyu ya ba mutumin wanda ya hijira, wani ma mata ta ya saka wajen dan uwan da dan uwan shi sha'aura, wani kasuwanci ya raba jarin shi biyu ya ba wani rabi. Kun gane? Kace wallahi sun tafi da lada, ai sun kwashe komi. Kun gane? Duk da cewa ladat hijira fa ta yi ƙarfi fa, annabi ya ce ba dan darajar hijira ba da ni ma cikin ansar ne. Ko shi annabi yana dangi a cikin lansarawa, amma darajar abin nan hijira gaskiya ta fi. Amma duk da haka muhajirun suna ganin irin alherin da suka yi musu, ai sun kwashe komi. To kuma kun ga wancan dama abin nan ake yi tserere ne a wajen aiki na alkhairi. Kamar da wasu sahabai suka ce zahaba ahlul ujuri dusuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada. Sai annabi ce a la, ba haka ba ne, ma da autun lahu, matuƙa kuma kun kai musu addu'a, kuma kun yi musharaka. Don haka in mutum ya yi maka abu, kai ma na farko dai zai ƙaru da addu'arka, sannan ka bi sunna, sannan kai ma ka samu lada. Annabi ce matuƙar kun yi musu addu'a kuma abin wa asnaytum alaihi, kuka yi musu godiya bihi da wannan aiki na alkhairi da kuka yi musu, kuma kuna da wannan lada, kun yi musharaka. Mun gane ko jama'a? Kuma kuna da musharaka ga wannan aiki na alkhairi. Insha Allah. Wannan kenan. To sai mu je babi har wa yau na gaba. Shi kuma babi na 112, hadisi na 218. Babu man la yashkurin nas. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا الربيع بن مسلم قال حدثنا محمد بن زياد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يشكر الله من لا يشكر الناس. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا ربيع بن مسلم قال حدثنا محمد بن زياد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال الله تعالى للنفس اخرجي قالت لا أخرج إلا كارهة. Wannan hadisai guda biyu dukkansu isnadinsu ɗaya. Malamai suka ce ga hakikani hadisi guda ne. Kun gane ko? Ehen. Dan hadisi na biyu bai da alaka da babin, shi zai nuna maka hadisi guda ne. Kun gane ko? Ehen.
Sai ya raba su. To wannan dai babi kuma hadisi ne ingantacce wanda shi ma Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Sahihul Bukhari nashi. Sannan sauran malamai irin Ibn Majah da Imam Ahmad da Imam Tirmidhi da Imam Abu Dawud duka sun kawo su a cikin littattafansu. Yake cewa babi wanda ke magana man la yashkurun nasa, wanda baya gode ma mutane. Ina hukunci wanda bai gode mutane? Yace Musa ibn Ismail ya ba mu labari, ƙala Arabi ibn Muslim shi ma ya ba mu labari, ƙala Muhammad Ibn Ziyad ya ba mu labari daga Sayyidina Abu Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce la yashkurullahu, Allah shi ma bai gode ma man la yashkurun nas, wanda bai gode mutane. Allah yana tir da Allah wadai da wanda shi duk abin da an kai mai ba a iya mashi. Kwai mashi bai cewa dai ya gode, sannan bai yabawa. Ba su mutum haka. Ko abu bai maka abu kyau ba, ba a son ka cika complain. Mutane wanda haisiya su kula, musamman masu zuwa gidajen mutane. Sai kaga mutum ya jawo bako ya kawo gidan shi, shi ta kushe abincin gidan shi. Kun gane? To annabi ko abincin gidan shi bai kushewa balle a abincin gidan wani. Annabi ya ci wanda aka abin yadda ɗabi'a annabi take, ya aka kawo mai abinci, in yayi mashi zai ci, in bai mashi ba bai cewa komi, bai kushewa. Na ba da labarin wani irin yadda cikin malamai da hikima ta tafiyar da iyali, matar shi ta wahala ta yi irin wannan kek da ake, tana son ta yaba mashi, ta burge shi. Kek ɗin ya zo ya ƙone. Ta zo ta zama dai so embarrassed ko muka iya and disappointed, ya ta so ta burge shi abin bai ba. Tana abin ta ce wallahi ga abin da ya faru. Sai ce a kawo shi abin. Kawo ya ga irin yadda ta wahala ta yi ne tana abin nan. Hakan nan ya riƙa cin shi ƙonannen shi da abin nan. Ce, ai haka ɗin ma ya fi daɗi.
Allahu akbar.
Kun gane ko? Kuma duk wani kowa san don shi abin da ake cewa raf'ul ma'anawiyat, daga abin nan nata, ko moral ɗinta. Ba wai ya kai ki ƙone shi abin nan, ba ku da hankali, ba abin. Ka wasu haka suke, ba su da concern. To akwai wanda shi ma taɓa wa matar shi haka, nan ta saka, nan ta sa kuka. Ƙarshe sai dawo kuma yana ba ta haƙuri. Yanzu ta yi ne tun yinin Allah tana wannan wahala, ka zo ka abin nan, dole sai ta zama abin nan, demoralize. Don haka ya kamata mutane su zama suna da concern. In an ka je abin nan gida, abin da ka samu ka ci, kada ka yawaita request. Kun gane? Ba gidanka ba ne. Da yawa mutane ba su da abin nan. A kawo kaza kuma ba su da shi. Kun gane? Musamman irin yanzu wannan abin da aka kukuta aka kawo ka abin nan. To irin wannan abubuwa ya kamata mutane su kula da su. To duk wanda bai gode ma abin, ko Allah bai gode mishi. Kun gane ko? To don haka mutane su kula da wannan. Duk wanda bai gode mutane, to shi ma Allah baya gode mishi. Amma in kun sai Allah ya gode ma, ya taimake ka. Allah ya samu dace. To ina muna ƙara babi ɗaya ko? Ok, hadisi na gaba ko? To shi wannan da ce muku dukkan su abin nan nasu guda. Ƙala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce lin nafsi, ga rayuwa, ukhriji, ki fita. Qala la ukhrij illa kariha. Ba zan fitar sai abin nan, wato tana ƙin fita ga wannan rayuwa. Ana nufin nan ga mutanen kirki. Rayuwan ma ba ta son ta fitar da abin sai dai ajali ya yi dole ta fita ga wannan mutanen kirki. Amma dai wannan ya kawo shi, amma dai ba mahallin shahidi na wannan babi ba, bai da alaka da wannan babi. Kun gane ko? Wato yana nuna kyakkyawan mutum ya zama mutumin kirki. Kun gane? A rayuwar ma tana son zama a cikin jikin nashi. Wanda ba mutumin kirki ba, kaga shi da gaɓoɓin shi ma suna jin haushin shi dan zai kai su zuwa ga hasara. Allah ya tsare mu da irin wannan abin. To, babu ma'unatar rajuli akhahu.
حدثنا إسماعيل بن أويس قال الشر فإنها صدقة تصدق بها على نفسك. Wannan hadisi ko shi hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Sahih Bukhari nashi, hadisi mai lamba ta 2382, hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari yake cewa babi mai magana akan waton taimakon mutum, mutum ya taimaki dan uwan shi. Kun gane? Mutum ya taimaki dan uwan shi yana da matuƙar muhimmanci, kuma taimako ta kowace hanya, ko wanda taimakon shi za ka yi ta kuɗi ne, ko wanda taimakon shi za ka yi shawara ce za ka ba shi, akwai wanda taimakon shi da za ka yi a facilitate ɗin wani abu za ka yi mishi. Kai kan kowa da irin yadda za ka taimake shi. Taimako general kalma ce wadda ta danganta irin taimakon da mutum yake buƙata. Wani in ka bashi kuɗi baka taimake shi ba. Mun gane ko? Wani kuɗin nan kawai za ka bashi ka taimake shi. To kowane sai ka duba hanyar da za ka iya taimake shi. To yake cewa Imam al-Bukhari ya cewa Isma'il ibn Abi Uwais ya ba mu labari, shi kuma Isma'il ibn Abi Uwais yake cewa Abdurrahman ibn Abi Zinad ya ba mu labari. Mun gane ko? Yana ɗaya daga cikin malamai, manya-manyan malamai, kuma an ce yana ɗaya daga cikin malaman Qur'ani shi wannan Abdurrahman ibn Abi Ziyad. Kan gane ko? Ta. Daga baban shi, kun ga Abu Zinad kenan ko? Ce sunan baban nashi Abdullahi ibn Zakwan. Daga Urwa, daga Abi Murawih, daga Sayyidina Abu Zar, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kila an ce ma Annabi ayyul a'mal, wani aiki khairi fi zama alkhairi. Wannan tambayoyin da yawa ana wa Annabi ire-iren su, wani aiki yafi daraja, wani aiki yafi. To an za ka ga ansoshi daban-daban. To Annabi a kowane lokaci yana duba situation da kuma yanayi na mutum sai ba shi ansa. Kun gane ko? Wani ya zo sai Annabi ce mai kyautata ma iyaye, wani ya ce mashi yin sallah cikin lokaci. Don shi ne yana da kyau ka fahimci wanda kake wa fatawa, kowa da yadda yanayin shi ya zo da abin nan a ɗan shi ne. Ko a wajen a mu misali masu abin nan marriage counseling, akwai abubuwan da sai an zo ga ka ga mijin ga mata ga two parties ɗin, saboda ko body contact akwai lokacin da shi wani wanda zai faɗa magana, amma magana shi za ka gano wannan ba gaskiya ba ne. Kun gane? Ba sai ka abin nan, to wannan zai ƙara maka yadda za ka iya shiga abin, yadda za ka treat ɗin abin. Amma in ta waya ce ba lalle ba ne. Ko wani abin nan da muka yi abin nan na marriage counseling a kan kola, dukkan parties ɗin kowane su ciki ko Allah ba wanda suke wuri guda. Matar tana Kano, mijin yana Abuja, uban mijin yana Maiduguri, uwan uban abin ga ita kuma tana Kaduna. Mun gane ko? Kuma kowane principle ne ga wannan magana essential sai an nemo shi, sai saboda abin gan ba zai abin kowane ya shiga kuma yana da tashi gudunmuwa. Ga course na haɗuwarsu. Mun gane ko? To don haka ya za a yi? To don haka a conference abin nan ne da mi da sauransu, kai ka irin waɗannan abubuwa to suna da matuƙar muhimmanci. Mun gane ko jama'a ko? Suna da matuƙar muhimmanci. To don haka a taƙaice duk wanda zaka mu'amala ya kamata ka san waye kake mu'amala. In ma fatawa ce, ba ka san yadda kake abin nan ba mutum fatawa. Wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, in ni kashe mutum, wanda ya kashe mutum za a gafarta mashi? Abdullahi ibn Abbas aka tambaya ko? Abdullahi ibn Abbas ya ce eh, za a gafarta mashi. Wani ya zo ya yi wani irin disan tambayar, ya ce a'a. Su Mujahid ɗaliban Abdullahi ibn Abbas suna nan suka ce a'a. Ya ce na halarci mutane biyu sun zo da the same question, ka ba su answer.
Different answer.
Ya ce to wancan na farko ya riga ya yi nema yake ya tuba, shi kuma ba ka ɓoye ma mutum ƙofar tuba. Ngani ko idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Mun gane ko? Don haka Allah mai karɓar tuba ne ga wanda ya tuba. Shi kuma wancan fatawa yake jira ta yi aikata.
Don haka sai ka abin nan nashi, to kowane yadda za ka fahimta shi. To don haka ne kake ganin waɗannan da annabi ake ba da tambayoyi, wanda yana duba me yake buƙata, me yake da yake lacking. To sai ya ce mashi imanu billahi, na farko shine imani da Allah. Na biyu wa jihadin fi sabili, da jihadi ta hanyar Allah. Iya sa ka ce fa ayyu riqabi abdal, in zai yanta bawa. Kun gani ko? Kun ga yanta bawa fa raqaba aw id'amun fi yawmin dhi masgaba, yana cikin abubuwan da za su tsiratar da mutum daga fushin Allah a wannan ranar ta ranar alkiyama. To ko ciki wani ya fi? Ƙala ce aglaha thaman, wanda ya fi tsada, wa anfasuha inda ahliha, sannan wanda ya fi daraja wajen masu ita. Don haka ko da za ka ba da, ka ba Allah abu mai kyau. In layya ce za ka yi, ka samu dabba mai kyau, mai lafiya, mai kitse, mai mai, ka yanka. In wajen hadaya ne da fidiya duka ka ba da abin da aka fi so. Shi ma ba in za ka abin nan wanda yake amfani. To yanzu ka tafi ka yanta bawan da yanzu da bawa tsoho wanda ya riga ya ko dai bai mutu ya mutu ya gaji. Mun gani? Da wannan wanda zai in ka abin yanzu saurayi yana saurara yanzu ta yi amfani kan shi, wanda ya fi? Ai shi wanga ma in ka yanta shi kamar ka mishi sharri. Saboda da yana ƙarƙashin nauyinka, to yanzu ka fitar da shi. Kun gane ko? To don haka ko da za ka yi, ashe ko taimako za ka yi, za mu gani, ko taimako za ka yi, ana son ka taimaka ma wanda za ka ɓaɓɓaka shi ne kawai ya bi hanya. Ƙala ya ce, afara aita in lam astati ba'd al-amal, in ban samu, ya ce to ya kake gani in ban samu yin wani daga cikin ayyuka ba? Ƙala fatu inu sani'a. Kun gane ko? A nan da'ian aw sani'an dukan su an fassara. Nan kun gane da'ian ya kawo muku ko biddadi ko? Ehen. Shine wanda wato yayi nisa a cikin talauci. Mun gane da'in fil faqri. To in muka ɗauki abin nan wannan ruwaya da wanda talauci ya dame shi shine da'i. Ko kuma akwai ruwaya sani'an, shi kuma wanda ya fara aiki yanzu da neman taimako ne yake, in ba da wannan taimakon ba duk aikin da ya baya ya ɓaci. Haka malamai suka fassara. Mutum ne ya zo ya yi noma, ya yi shuka, ya yi komi, shuka gashi ta taso amma ana babu kuɗin taki. To kwan maka taimaka mashi yanzu ya samu ya hita cikin wannan dilemma da ka zo wanda shi yanzu initially yanzu zai fara. Kun gane ko? Wancan ya riga ya yi investing. In ba a taimaka mai ba komai zai lalace. Wanda bai fara ba tukuna. To wanda ya kai kan hanya shi ake za ka taimaka mashi. Kun gane ko? To don haka yanzu da ka ɗauki sponsoring ɗin wanda fresh, to kuma yanzu wanda ya kai 400 level bai, in fa ba a taimaka mai abubuwa za su lalace. Kun gane ko? To sai ka taimaka mashi. Mun ji wannan ko jama'a ko? To shine ake nufi nan. Na'am. In kuma baka samu auta suna al-akhira, kun gane? Ko kuma in babu, sai ka taimaki wanda ba haka ba, wanda bai kai shi ba, wanda shi yanzu ne zai fara. Kun gane jama'a? Wanda yake fresh. Kenan nan ko na a nan an karantar da mu me? An karantar da mu priority, sanin priority. In a taimako ne wa za ka taimaka ma? Kamar da ni ambata, a ko da yaushe akwai wanda taimakon shi za ka yi da kuɗi. Jiya ta kai ka ɓaɓɓako shi ba za ka iya ɓaɓɓako shi. Haka ko a zakka yana da kyau in ka zo ga zakkarka ka duba kowane mutum me yake buƙata. Wannan jari yake buƙata, don haka ba shi kyauta ta miliyan 2 ya je ya ja jari. Wannan kuma ko ka ba shi lalacewa dai za su yi. Ɗauki 50,000 ka ba shi, su ya dace da shi don bai san hanyar jari ba. Kun gane ko? Ehen, taimakon nan za ka yi mashi, to kakka ce ko shi ba za ka ba shi, amma dai kakka ba shi kuɗin da, to haka kowane ka duba shi ne yake magana.
Qala in afara'aita in da'ufta, in ya ce to ya kake gani ya Rasulullah in ne rauni ban da abin da zan taimaka ma wani, na yi rauni. Qala tad'un nasa min sharri. Mun gane ko? Ka abin nan, ka ban mutane, kada ka wa mutane abin nan, ka kame hannunka daga yi musu sharri. Wasu akwai wanda shi koyo shi mugu ne. Kun gane ko? Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi da wa yadihi. To ko da baka da abin, Allah akalla mutane su tsira daga sharrinka, to ko shi alkhairi ne. Mun gane? Fa innaha sadaqatun, sadaqa ce, tusaddiqu biha ala nafsika, kake wa kanka sadaka. Ah, sosai kuwa, saboda ai ka zunubi bai ta ga mutum, kuma ka hutar da kanka da an yi anci. Mun gane? To kaga dai priority ɗin su. Ma'ana dai kowa akwai abin da gudunmuwar da yake ga masuwa. In baka da Allah ƙalla kada ka zauna kana ta gulman mutane, to shi ma alkhairi ne. To ina ga wannan ya kamata mu dakata. Yake muna da karatu yanzu kuma na daurar da muke fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi. Kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.